Zafin hawaye na kashi na 15. Mace mai kamala da sukar zati, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar addini ya ratsa ta. Sanye take da hijabi, baka ganin ko ina nata sai tafin hannayenta da fuska. Waye? Ta ce lokacin da ta ji bugun ƙofa. Ni ne, ta ji an faɗa daga waje. Duk da bata ɗauki murya ba, hakan bai hana ta zara sakatar ba. Ta yi tiris. Tuni idanunta suka ciko da ƙwalla. Waye nake gani? Mafarki nake yi? Ya yi murmushin jin daɗi. Ummi, ni ne. Hawaye suka ƙarasa gangarowa. Ki yi haƙuri, ya ce. Ta kasa magana, ta yi mashi nuno da ya shigo ciki. Cikin rashin kuzari ya shiga, bai zauna ba ya dinga bin komai na gidan da kallo cike da tausayawa. Yana cike da tsanar kansa, ƙanwar mahaifiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya take cikin irin wannan rayuwa. Ta ƙarasa shigowa, ta nemi guri ta zauna, ya matso kusa da ita ya dire akan gwiwoyinsa tare da cewa, kada ki tuna baya Ummi, ki yafe mana, ba mu da kamar ki. Muhsin, ban taɓa riƙon ku ba. Akan me zan riƙe ‘ya'yana? Na sani ita ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, duk daren daɗewa za ku dawo gare ni. Na riƙe amanar da yayata ta bani, burina kenan a rayuwa. Ina son Ubangiji ya tabbatar min da haka. Ubangiji zai tabbatar Ummi, lokaci yayi. Ta rintsa ido tana kuka, ya dinga lallashinta sai da ya ga ta samu nutsuwa. Ya koma kujera ya zauna, haka ta dinga bashi labarin abin da ya dinga faruwa bayan bayana. Ta kuma bashi labarin irin ƙiyayyar da Momi Amina ta dinga nuna wa Bombi, da yadda ta dinga haɗa shi da mahaifinsa har kawo kan Aisha da zamansu da ita. Gaba ɗaya ta kasa bani dama na raɓi inda Bombi yake. Ya jinjina kai. A da na yi zaton zancen Aisha ne. Ta daɗe da son fahimtar da ni, na yi zaton 'yan ubanci ne ke motsawa. Mun sha yin faɗa da ita duk akan haka, ashe tana ƙoƙarin ganar da ni ne? Muhsin, zan roƙe ka alfarma, kada ka sauya mata fuska, ka ci gaba da ɗaukar ta a matsayin uwa. Kada ka bari ta san akwai wata alaƙa a tsakaninmu don Allah. Ya ce, saboda me? Ta ce, ina tsoron kada ta sake nisanta ni da ku, in ina ganin ku nakan ji sauƙin tunanin yayata. Don Allah Muhsin, ku rayu tare da ni, ko da ba za ku yi mini komai ba. Ta ƙarasa zancen cikin rawar murya. Ummi, abin da ya faru a baya, shi ma Dad wataran zai gane gaskiya. Ya kuma haƙurin Abba Ummi? Haƙuri sai ma'aiki, yana nufin mijinta wanda aƙalla ya ɗibi kimanin shekaru 5 da rasuwa. Halima shine sunanta na gaskiya, ƙanwa ce ga mahaifiyarsu. Tun da mahaifiyarsu Muhsin ta rasu, ta faɗa cikin wahala. Dama mijinta marigayi ba ƙarfi ne da shi ba. Mahaifiyarsu Muhsin ce komai nasu. Sun shaƙu da Muhsin tun yana yaro. Yana ƙaunarta tamkar yadda yake ƙaunar mahaifiyarsa. Ita da mahaifiyar tasu tamkar an tsaga kara, sai dai Halima ta fi ta fari da ƙuruciya. Har yanzu in ka ga Halima sai ka zaci bata fi shekaru 35 ba. Duk da tana cikin wahala, ‘yarta mace ƙwaya ɗaya wacce har sai da ta fidda rai da haihuwa ta samu rabanta. Lokacin da mijinta ya rasu, ‘yan uwansa kuma suka ɗauke ta, tun daga lokacin ba su sake barin ‘yarta ta so gabanta ba. Tun tana kuka har ta zuba sarautar Allah ido. Babu wanda ke taimakonta da komai, sai dai aikinta shine renon yara, kasancewa a tsakiyar ma'aikatan asibiti take. In ma'aikatan za su tafi, sukan kawo mata renon yaransu. A haka take rufa wa kanta asiri, ta ci ta sha, sai ta shekara bata fita ko da ko ina ba saboda raino. Muhsin bai bar gidan ba sai da ya cika ta da alkhairi tare da alkawarin gobe zai dawo. To fa Jamila ta kasa mancewa da ‘yar uwarta Aisha, kullum in ta dubi Muhsin sai ta zub da ƙwalla. Tausayin shi take ji, haka ne yasa duk wani hidima in dai tasa ce take yi mishi. Haka yasa tunanina ya tsaya a kansu. Alhaji, shine nake shawara, mai zai hana Jamila ta maye gurbin ‘yar uwarta? Ya yi murmushi. In ko hakan zai yiwu ai da na yi farin ciki. Ya miƙe yana gyara lin ɗin wuyar rigarsa. Ai in ka yi magana ina ga ba za a samu matsala ba. Ka san dai ita Jamila mai bin umarni na ce, sai dai ko shi Muhsin ɗin ko. A ina ganin ki bar komai zuwa wani lokaci. Dududu ba a fi wata 8 da rasuwar matarsa Aisha ba. A ce an soko mishi da zancen kuma aure? Ta lanƙwasa murya. Wai da so nake yi dai kawai a tabbatar da maganar, ba wai za a yi yanzu ba. Yana tafiya ya ce, Muhsin ai ɗanki ne, ki zauna da shi ku tattauna mana. Ta maraice murya. Alhaji, ko ba ka son lamarin nan ne? Ka bani lokacin ka mu zauna mu tattauna, amma na ga sauri ma kake za ka fita. Kin san na gaya miki ina da baƙi ko? To shi kenan na ji. Amma ai ka san Jamila ƙanwata ce, furta mishi ai bai cancanta ba a bakina ko? Oke, shi kenan na fahimce ki. Bari in na dawo min yi magana sosai. Jamila yana ficewa ta faɗo falon. Eh, na ji kike da Alhaji, ya kuka yi da shi?
Ta watsa mata harara. Muddin zaki ci gaba da son shi, ni kuma zan rusa komai wallahi. Na gwammace kowa ma ya rasa. Jamila ta tuntsire da dariya har tana tafawa. Yaya ta, yanzu ke har kin yarda da shifcin gizon da na yi miki? Ko kin manta wace ce Jamila ne? Kin sani ina matuƙar kishin ki, in har ina raye sai mafarkin ki ya zama gaskiya. Na yi miki rantsuwa. Ƙanwata, da gaske kike? Ya ki amince da ni, ba zan ha'ince ki ba. Ta janyo ta jikinta tana yi mata godiya tare da yi mata alƙawari kala-kala. Duk yadda suka yi da Alhajin ta shaida mata. To wannan kenan. Ko kaɗan ba ta yi mamakin ganin gidan fafanta ba da kayan da ke cikinsa ɗan gaske. Komai na cikin gidan mai kyau ne in ta yi la'akari da irin hamshakin da Fafa ke ƙarƙashinsa. Haƙiƙa ya yi dacen da haɗuwa da mutum na gari kuma adali. Sai dai ga yadda suka yi biris da yi mata faɗa ko nuna fushinsu da barinta gida, abin yakan taɓa mata zuciya. Takan dinga jin tamkar akwai wani abu a ransu. Asanta su yi mata faɗa, su dake ta, yin hakan zai fi sanyaya mata zuciya. A hankali ta miƙe ta nufi harabar gidan wanda aka yi mishi adon furanni. Abubakar ya hange ta yi murmushi. Ki ga Nasma yadda ta murmure tamkar ba ita ce ta yi jinya ba. Ya buɗe murya. Ya nan Nasma? Ta ƙaraso ta durƙusa. Yaya ne na ganki wata iri haka, lafiya? Ta kaɗa kai, idanunta suka yi raurau. Fafa, Ummi, anya kuna so na? Zan yi tafiya mai nisa kuma kun san da saurayi na tafi, amma a cikin ku a rasa wanda zai yi min faɗa? Nasma, muna son ki. A ina kika taɓa ganin iyaye sun haifi ɗansu sun kuma kasa san sa? Ta sanyaya murya. Kuna so na ba za ku tambaye ni ina na je ba? Ba za ku dake ni ba? Ba za ku binciki rayuwar da na yi a can ba? Ba kuma ku tambaye ni meye sanadin ciwon zuciyata ba? Kuka ya ƙwace mata. Don Allah Fafa, ku yi min hukunci, hukuncin da iyaye ke wa ɗansu. Hakan ne zai tabbatar da ni mai cikakkiyar gata ce. Haka ne zai wanke mini zuciyata. Don Allah Ummi, ku yi min faɗa, ku doke ni, ku juyan baya, ku yi fushi da ni, don Allah na roƙe ku. Abubakar ya fuskance ta cikin muryar rarrashi. Nasma, muna son ki. Ba mu son abin da zai tada ciwon ki. Muna da yaƙinin cewar ke ƴa ta gari ce, ba za ki taɓa watsi da tarbiyyar da muka baki ba. Karab Bilkisu ta amshi cikin kakkausar murya. Oh, to da so kike yi mu yi miki faɗa? So kike mu yi miki faɗa kika guje mu, kika wulaƙanta mu? Kika nuna wa duniyar cewar mu ba komai ba ne ba a gurinki? To yanzu da kika je yawon duniyar taki, duniyar ta yi miki hankali, gashi har kin yo mana guzurin ciwo ko? Wanda na tabbatar shi ya sanya ki dawowa. Nasma ta fashe da kuka. Ku yafe mini. Ba ni da sama da ku a rayuwa. Yanzu ko mai za a bani ba zan iya guje muku ba. Kuna da ‘yanci a kaina. Yanzu duk mijin da kuka ga dama ku zaɓa mini. Zan karɓe shi ko waye. Zan kasance mai yi muku biyayya. Don Allah Fafa, ku yi haƙuri, ku yafe min. Kowa ya san yadda tsakanin ‘ya da iyaye suke. Zantuttukanta sun yi tasiri a zuciyoyinsu, sai dai ita Bilkisu ta bar abun a zuciyarta, ba ta yi saurin nuna mata ba. Hakan ya sa ta miƙe da niyyar ta bar wurin. Cikin gursheƙen kuka ta riƙe ƙafafunta. Ummi, ki yafe mini, ki tsaya ki saurare ni, ki tsaya ki ji me ya faru da ni. Cikin ɗaga murya tare da fincike jikinta, ba zan taɓa fahimtar ki ba, ba kuma zan saurare ki ba. Yanzu ma da kika ga ina kula da lamuranki saboda haƙƙinki da ya rataya a wuyana ne kawai. Ummi, wallahi tallahi bayan bari na gida babu abin da ya faru da rayuwata. Ban yi watsi da tarbiyyata ba. Na amince cewa faruwar wannan lamari na cikin ƙaddarata ne. Amma wallahi wani abu bai faru da ni ba, ki yarda da ni. Tunda ta soma magana sai yanzu Abubakar ya katse ta. Ƙyale ta Nasma. Fu ita kuma Bilkisu ta bar gurin. Ki yi shiru, umminki ta ɗau zafi da yawa, ba za ta saurare ki yanzu ba. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya shiga ɗakin, bai zauna ba. Ta yi saurin miƙewa. Tana dubansa. Abubakar, lafiya? Ba na fatan maimaita zaman da muka yi a babban gida, ya ce da ita kai tsaye. Ta dube shi cikin rashin fahimta, ya ci gaba da faɗin. Rashin kulawarki ga yaranki shi ya janyo faruwar komai. Wannan karon ba zan lamunta ba. In a can kina yi don kawai saboda idon manya, a nan kuma don me kike yi? I, ko iya ma jan su a jikin nan ba za ki dinga yi ba. Zan samu wacce za ta dinga kulawa da lamuransu. Ya juya ya fita a fusace.
Kalamansa na ƙarshe sun sanya ta ji tamkar ya watsa mata garwashi, ta shiga kai komo a cikin falon. Bilkisu na da matuƙar kishi, hakan na ɗaya daga cikin abin da yana Abubakar yi mata kishiya. Tana kwance a ɗaki kuka take yi sosai. Ubangiji, kaga da kashe shi ba tare da na ɗau fansar abin da ya yi min ba. Zuciyarta ta shiga raya mata, gwara ya mutu kawai. Muddin yana raye babu wata fansa da zaki iya ɗauka. Kina son sa? Eh, son sa zai ci gaba da tasiri a zuciyarki. Ki roƙi Allah ya kashe shi kisan wulaƙanci. A'a, ta ce da ƙarfi ta miƙe tsaye. Ba zai mutu ba. Na sani zan iya ɗaukar fansa. Na yi alƙawari, Ubangiji ya ji kuma ya gani, domin baya bacci. Bilkisu da ke wanke-wanke a tsakar gida ta saki kwanon ta shigo da gudu, ta dafa ta ta baya ta juyo a firgice da hawaye ɓeɓe a fuskarta. Surutan me kike yi ne? Eh, me ya same ki kike kuka? Ummi, ki yafe mini, na tuba wallahi ba zan koma ba. Ta sanyaya murya. Ummi, wannan shi ke sa ki kuka? Ta jinjina kai. Wasu sabbin hawaye suka kuma biyo baya. Umminta ta rungumo ta jikinta tana ƙara jin ƙaunar yarinyar tata a zuciyarta. Hakan yi wa Nasima daɗi. Da za ta iya, yau da ta warware wa Ummi ƙullin zuciyarta. Da ta gaya mata yadda take ji game da azzalumi Bambi. Da ta gaya mata yadda zuciyarta ke neman fashewa akan son wanda ya zama maƙiyinta a zahiri, a baki, a fuska. A zuci kuma abin ya sha daban. Da ta gaya mata wannan mutumin shi ya janyo tarwatsewar rayuwarta. Nasima, ina son ki ɗinke duk wata ɓaraka da zai sake faruwa. Haƙiƙa kin ɓata mana. A dalilinki abubuwa da yawa sun faru. Ɗaya daga ciki shine tarwatsewar zumuncin mahaifinki. Ya baro cikin gidan iyaye da kakanninsa sanadiyyarki. Matar da take matuƙar ƙaunar mu Farida sun rabu da mijinta. Kai, abubuwa sun faru duka a dalilinki. Nasima, ina so ki dawo mana da farin cikinmu. In kin yi haka zan shafa duk abubuwan da suka faru a baya. Cikin muryar kuka, Ummi, na yi alƙawarin zan yi duk abin da kuka umarce ni. Ki daina kuka Nasima, amma in gani a ƙasa. Eh, in gani. Nasima ta dinga jinjina kai alamar to. Kwana 3 da sallamar ta ta sauya ta yi kyau, musamman da take samun kula daga gurin umminta. Tana ƙoƙarin janta a jiki matuƙa. Yau kan Bilkisu kanta ta gyara mata gashinta tsaf, sannan ta raba mata shi biyu ta tufke. Bathroom ɗin da ke manne a cikin ɗakinta ta shiga ta yi wanka ta zauna ta zuba kwalliya wadda rabanta da yin hakan har ta manta. Tana tsaye a gindin miro cikin mamakin sauyawarta lokaci ƙanƙani. Ras ras gabanta ya buga lokacin da ta hango Bambi a bayanta tsaye yana sakar mata wani murmushi wanda shi ta fi so fiye da komai. Hannayensa rungume a ƙirjin shi, a razana ta juyo wayan babu kowa. Ya ɓace daga inda ya take. Ta dafa ƙirji, tabbas idanunta ne ke yi mata gizo. Shin yaushe zai fita a rayuwata? Yaushe ne za ta manta da shi? Idanunta suka cika da ƙwalla, da sauri ta goge fuska ta nufi hanyar da za ta sada ta da tsakar gida. Hakan ne kawai zai yanke mata wannan baƙin tunanin. Ko gabanta ba ta gani, ji ta yi sun yi gware. Ta ji zafi har ranta. Ta dafa gurin, hawaye ne ke zuba daga idanunta. Sannu, me kike kallo ne? Eh, gashi nan zaki yi wa kanki lahani. Duk da ta gane mai maganar, bata iya motsawa ba. Hannunsa na rawa ya kai fuskarta ya ɗauke hannunta da ta kare fuskarta ta da shi, idanunta a rufe gam. Ya salam, ya ce lokacin da ya ga gurin har ya ɗan tasa. A hankali ya kira sunanta, buɗe idanunki in gani. A hankali ta ware idanunta, idanunsa fes a kanta, ta yi saurin ɗauke kai. Ya ɗauko hankicif daga cikin aljihu ya miƙa mata, ta kaɗa kai. Me yasa? Ya faɗa. Na gode kawai. Za ta bar gurin daidai lokacin da ta ji muryar Bilkisu har da saurinta. Na ji sallama ka, sallah nake yi ne, sanda zuwa. Ta buɗe mishi sitirum. Ya biyo ya na biyo ne in ga jikin Nasima. Tunda aka dawo ban samu na zo ba. A jiki da sauƙi sosai, ta miƙe, bara na turo maka ita. Da tsakar gida ta tsaya ta ƙwala mata kira. Menene ya samu goshinki haka? Ta ce bugewa ne. Yana jin su daga inda yake, ya kaɗa kai kawai. Tare suka komo sitting room ɗin, ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi, yayi murmushi. Hajiya, jikin Nasiman mu yayi kyau fa. Amma me kike bata? Na ga nan da nan ta murmure sosai. Bilkisu ta yi dariya. A to ga ta nan dai, ni ma ɗazun nan na gama yi mata tsiya wallahi. Ya miƙe, dama cewa na yi bari na dawo na ga jikin nata, to ni zan wuce. Cikin girmamawa Bilkisu ta yi mishi godiya ya fita.
Ta dubi Nasima, je ki raka shi mana, mutumin da ya zo duba ka. Ta taras yana ƙoƙarin shiga cikin mota. Ah, ya aka yi? Mantuwa na yi? Ta kaɗa kai, okay, gaya mini ya ciwon naki. Ya kai hannu kamar zai taɓa gurin, ta yi saurin ja da baya. Oh, da zafi ko? Ta jinjina mishi kai, sannu sannu.